Akwai jan hankali musamman ga gwamnatin tarayya da kuma ta jihar Filato kamar haka. Na farko, irin abubuwan da muka ga yana faruwa musamman dangane da mutanen da aka kama su dangane da laifin da suka yi na, ko kuma ce dangane da laifin da ake zargin su na cewa su suna da hannu a harin da aka kai a unguwar Rukuba. Haka ne, in ban manta sunan unguwar ba. To mutane suna ta kiraye-kiraye lallai mutanen nan a yi musu adalci, saboda mutane suna da waɗansu maganganu watakila waɗanda suke ganin cewa kamar waɗannan mutanen ba laifinsu ba ne ko ba su da hannu. Na farko, tunda magana tana kotu, ba wanke waɗannan mutanen za mu yi ba. Amma mu kiran da muke yi shine abin da yake dasa ayar tambaya ga musulman Filato da kuma musulmai mu na wajen Filato da ba a ciki muke ba. Yadda muka ga an ɗauki case ɗin nan da muhimmanci, immediately mutanen nan an kama su, an gurfanar da su a gaban shari'a. Dole wannan abin da ke faruwa yana isar mana da wani saƙon da mun kasa ganewa. Saƙon da muka kasa ganewa shine, kafin a zo kan zargin waɗannan mutanen a unguwar Rukuba, kafin wannan abun ya faru a garin Filato, ba zan yi doguwan lissafi ba, in short, a abin da kowa ya sani, an yi kisan gilla ga wanda ba za mu manta ba, shine Janar Alkali, wanda lokacin da aka yi kisan gillan nan, ko shakka babu an kama mutanen da red handed waɗanda suna da hannu cikin kisan gilla da aka yi wa Janar Alkali. Amma abin mamaki, waɗannan mutanen da suka kashe Janar Alkali har yanzu ba maganar case ɗin. Wanda kuma muna gaya wa waɗanda suka kashe Janar Alkali da waɗanda suka yi duk wani sakai na kashi da case ɗin, mu al'ummar musulmai ba fa za mu manta da wannan case ɗin ba. Ba za mu manta ba, kuma ba za mu yadda da ƙin hukunta mutanen da suka kashe Janar Alkali ba. Amma har yanzu babu wata ƙwaƙwarar magana kan wannan. Bayan Janar Alkali, muna faɗa muna maimaitawa, 'yan uwanmu musulmai sun taho daga gurin maulidi da aka gama a Abuja, sun keto ta cikin Jos, ta cikin Plateau, a gada biyu ko farar gada haka aka dinga dandaka kawunansu da bulo. Waɗanda suka yi wancan aikin an san su, an san gidajensu, har yanzu ba mu ga an kama mutum ɗaya ba wurin shekara 3 ko 4 da suka wuce aka yi mana wannan ɓarnar. Bayan waɗannan 'yan maulidi ɗin nan, akwai 'yan kasuwa waɗanda suka je cin kasuwa kafin harin Rukuba, unguwar Rukuba. Waɗannan 'yan kasuwa ɗin aka tare musu hanya, aka zo 'yan ta'addan Birom suka ci mutuncinsu, suka karkashe su waɗannan 'yan kasuwa ɗin dab da wannan abun na unguwar Rukuba da zai faru. Bayan wannan, akwai mutanenmu waɗanda suke bayan 'yan kasuwa, akwai mutanenmu waɗanda suka dawo daga ɗaurin aure. Waɗanda suka dawo daga ɗaurin auren nan mutane ne 'yan garin Zaria. Suka shigo a garin Mangu, suka yi ɓatan hanya. A inda aka kashe mutanen nan an san suwaye, an san 'yan wace unguwa ne, amma har yanzu ana yi mana wasa da ƙwaƙwalwa a matsayinmu na musulmai, an ƙi a ɗauki mataki a kansu. Saboda haka to da wannan ne shine muke yin magana, muke aikawa da saƙon ya aka yi waɗannan mutanen an san sun yi laifi, an san sun yi abin da suka yi, amma har yanzu ba a kai ga an gurfanar da su ba, ba mu ji labarin ba an kama su ba. Ta yaya ne mu al'ummar musulman arewacin Najeriya da na Filato, ta yaya za mu yarda cewa adalci ake yi? Waɗannan mutanen da aka kama yan goro ba har yanzu ba mu ce ba su yi laifi ba, domin suna a gaban kotu ne, shaidu za su tabbatar da haka. Sannan abin da ya fi komai ɓata mana rai shine 'yan garin Barikin Ladi ba daɗe ba suka je suka yi wa sojoji tawaye, suka yi zanga-zanga, suka ƙona gate da sojoji da rumfar da sojoji suke zama, waɗanda sojojin nan su gadin su suke yi. Amma waɗannan mutanen ba mu ji labarin hukunta su ba, wanda wallahi muna da tabbas in musulmi ne suka yi abin da waɗannan 'yan Barikin Ladin suka yi wa sojoji, in musulmi ne wallahi ba za su ƙara marmarin yi ba, kuma da yanzu suka sun zo hannu an kama su. Amma waɗannan mutanen na wa'inda suka yi rashin mutunci a Barikin Ladi ba na jin cewa an kama su an hukunta. To a ƙarshe da wannan muke jan hankalin gwamnatin tarayya da ta jihar Filato. Rashin adalci baya haifar da zaman lafiya. Rashin adalci yana haifar da kallon hadarin kaji tsakankanin waɗanda ake wa adalci da waɗanda ba a wa adalci. Rashin adalci na kawo tashin tashina, wanda kuma shine abin da koda yaushe muke son a ɗaure bakin duk wata tashin tashina, a kawo ƙarshen duk wani tashin hankali da zubar da jini da faɗan a matsayin faɗan ƙabilanci ko faɗan addini.
Amma lalle muna kira ga gwamnati, lalle dole a yi adalci ga waɗanda ake zargin sun aikata laifi a waɗancan garurukan da na lissafa a baya. Kamar yadda muke kira dole a yi adalci kuma da waɗanda aka kama a wannan harin na unguwar Rukuba. Don babu yadda za a yi mu shiru, muna ji muna gani a kashe mana mutane ba sau ɗaya ba sau biyu ba, a kama waɗanda suka kashe su aka hukunta su ba. A waye gari kuma yau an kashe waɗansu waɗanda ba mu ba. Kisan kai ba abu ba ne mai kyau. Kisan kai abu ne wanda duk wanda ya san abin da yake zai Allah wadai da shi, yayi tir da shi. Ba daidai ba ne ba mutum ko ba musulmi ba ne ka je ka kama shi da kisa. Wannan ba daidai ba ne ba. To lalle muna jan hankalin gwamnati, mu adalci muke so a wa kowa. Yanda aka kamo waɗannan da suka kai ake zargin su da harin unguwar Rukuba, muna son a kamo waɗanda suka kashe mana 'yan maulidi da waɗanda suka kashe alƙali a hukunta su. Muna son a kamo waɗanda suka kashe mana 'yan ɗaurin aure da suka yi ɓatan hanya. Muna so a kamo duk waɗanda da waɗanda suka kashe mana mutane a kasuwa dab da harin, dab da abin da zai faru a garin unguwar Rukuba. Yin wannan shi zai nuna cewa lallai adalci ake so a yi, shine yake nuna cewa gwamnati da gaske take. Amma kin yin wannan shi yake nuna cewa akwai zalunci cikin yadda ake tafiyar da lamura. Dole za mu fito mu faɗa muku gaskiya domin ku yi daidai, shine zai haifar da a zauna daidai. Rashin yin daidai ɗinku shi zai kawo tashin tashin da ba ma fatanta. An gane ai. To lallai da wannan muke addu'ar Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a arewacin Najeriya ko da Najeriya baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a garin Plateau. Kuma muna kiran gwamnatin tarayya da ta jiha, lallai ayi wa musulmai adalci. Abu na ƙarshe, muna kira gwamnatin tarayya, kamar yanda aka ba wa kiristoci kuɗi naira biliyan 25 su gina church a garin hanyar airport a Abuja, muna son mu ma musulmai 'yan Najeriya ne, mu ma a ba mu wannan biliyan 25 don gina masallaci katafare, ko dai a Abuja ko a duk inda muke so, mu ma a ba mu. Kuma kar wani ya fito ya raina mana wayo ya ce ai malaman musulunci ma sun je sun karɓa. Ƙarya kake. Yadda malaman musulunci suke ake ba su kuɗi a gwamnatance, in ana ba su haka ake ba fastoci. Wannan kuɗin ba shi muke magana akai ba. Muna magana yadda aka zo aka yi launching, aka ba wa kiristoci kuɗi biliyan 25, miliyan 25,000 su gina church katafariya. Haka mu ma dole ne, wajibi ne, haƙƙinmu ne, domin mu ma 'yan Najeriya ne, a zo mu ma a yi launching na gina mana wani katafaren masallaci, mu ma a ware kuɗi kamar waɗannan su. Shine adalci. Rashin yin haka zalunci ne, kuma mun faɗa muku. Kuma wannan shi yake kuna haska mana da san kan da kuke nuna mana kada mu ba ku ƙuri'ar mu in kun zo neman ta, domin kuna danne mu, kuna ɗaga waɗanda ba mu ba, bayan duk ƙasar mu ɗaya, bayan muna da haƙƙi yadda suke da haƙƙi. Saboda haka da wannan muke kira mu ma yi mana adalci. Yadda aka ba su biliyan 25 su gina church, a ba mu biliyan 25 mu gina masallaci, domin suna da central church yadda mu ma muke da central mosque. Saboda haka kar wani ya gaya mana wai central church ne za a ƙara gina ko national church. A'a, dama ga central mosque namu, su kuma ga central church ɗinsu a kusa da shi. Saboda haka suna kusa da juna, kowa na da shi. Saboda haka wannan na musamman ne gwamnati ta ware, mu ma muna son a ba mu domin haƙƙinmu ne. In kuma ba haka ba, ƙuri'ar ku kuke wa zagon ƙasa da kanku.